Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce dalilin da ya sa ba a ganin amfanin kuɗaɗen da ake kwatowa daga barayin gwamnati shine cin hanci da rashawa da yake yakar su ta bayan fage, inda sata take satar sata bayan mika amanar waɗannan kuɗaɗe domin shigarwa asusun ajiya na bai ɗaya. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, ya ce a ƙarƙashin gwamnatinsa shine zai zama mai cikakken iko, ba za a samu kabals ba masu takama da mulkin da yake. A yayin da Majalisar Dokokin Jihar Kano tare da ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi Algon suka yi tur da Allah wadai da rashin dattakon ɗan Ado. Wasu 'yan siyasa a jihar Kano sun ce Alasan Ado Doguwan ya zunguro rigimar da tafi ƙarfinsa, kuma zai yi wahala bata yi tafiyar yaji da kujerarsa ba a zaɓe mai zuwa, tunda dai shekarar zaɓen da ta gabata ma da ƙyar ya kai labari. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. A ci gaban tattaunawar da kafar talabijin ta Tambarin Hausa TV ta yi da shugaban ƙasa Buhari, mun ji gabar da yake cewa gwamnatinsa ta ci nasarar kawo ci gaba mai yawa a fannoni daban-daban, kuma tana ƙoƙarin ɗaukar mataki kan dukkanin wani abu na ba daidai ba da aka yi cikin wannan gwamnati. Muhammadu Buhari ya ƙara da cewa mutanen ƙasa wasunsu suna da sharholiya ne da rashin tsayawa su yi bincike kan kowane irin al'amari, shi yasa wasu abubuwan ke zuwa da sarƙaƙiya, amma idan za a yi wa gwamnatinsa adalci, an san sun yi ƙoƙarin da ya kamata a jinjina musu, musamman wajen wadata ƙasa da abinci dalilin rufe boda. Sai ko batun yadda ake sarrafa kuɗaɗen da ake cewa an kwato daga barayin gwamnati, wanda shugaban a gabar amsa wannan tambaya ya ce zamaninsa ne aka ƙirƙiro asusun ajiya na bai ɗaya da ake kira TSA, wato Treasury Single Account, kuma duk irin waɗannan kuɗaɗe a wannan asusu ake bayarwa a saka su, sai kuma aka yi rashin sa'a rashawa ta ci gaba da yakar su ta bayan fage, waɗanda aka danƙa wa amanar hakan suka kasa riƙewa. Ko da dai a lokuta mabambanta cikin wannan tattaunawa shugaban yana dawo da tarihin yadda ƙasar take da kuma yawan man da ake haƙowa da darajarsa a kasuwar duniya tsakanin shekarar 1999 zuwa 2015, cewar ya sha bamban da yadda suka samu kai a nasu mulkin bayan shigowarsu a matsayin wani ma'auni na gane ƙoƙarin da suka yi a zahiri. Amma ko da mai tambaya ya tambayi shugaban ƙasar cewa shin cikin aikace-aikacen da aka yi akwai wanda za a iya takama da bugun ƙirjin cewa ya shafi talaka kai tsaye, sai shugaba Buhari ya ce.
Ai idan aka ɗauki kuɗin gwamnati aka yi aikin gwamnati, ya shafi talaka kai tsaye. Alal misali, na maka fitan hanyoyi. Hanyoyi duk da Abacha ya ma mutane da yawa laifi, Allah gafarta mishi. Da ya PTF ya sa ni na yadda na yi hanyar waɗansu tun lokacin. Ka tambayi mutanen Legas, inda wannan gwamnatin ta APC ba ta wani abu ba, da daga Legas zuwa Ibadan yanzu sai dai su riƙa tafiya a ƙasa. Da hanyar jirgin ƙasa ɗin da hanyar motoci duka sun mutu, wannan hanyar ta yi. Kuma daga nan zuwa Kano, ni na san da aka kawo maganar a majalisa, ni na ce duka a ba Julius Berger don su suke aiki. Amma kaga da aka basu su yi aiki daga Kaduna zuwa Kano, ai duk wanda ya bi hanyar yana faɗi. Sauran ha'inci ne da aka sa da 'yan ta'adda kuma suke yi, kuma muna maganin su yanzu daga nan zuwa Kaduna shine za mu iya insha Allah kafin lokacin tafiya mu yi.
Daga nan Abuja kenan.
Daga nan Abuja zuwa Kaduna ba. Amma daga Kaduna zuwa Kano duk wanda ya bi hanyar zai gaya maka ana aiki. Kuma daga Lagos zuwa Ibadan hanya ta tashi. So muke yi daga Lagos har zuwa Kano ya zama na mutane hanya ta yi, kuma insha Allah za a yi.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kenan a tattaunawarsa da kafar talabijin ta Tambarin Hausa. Sai dai kuma bayan fitar tattaunawar wasu daga cikin mutanen ƙasa suka fara tofa albarkacin bakinsu, wanda a shafukan sada zumunta ma akwai waɗanda suka riƙa mamaki da irin amsoshin da aka riƙa jin suna fita daga bakin shugaban, suna masu cewa sun sha bamban da abubuwan da aka riƙa tambayarsa, wanda wasu suka buga misali da amsar da ya bayar a gabar da aka tambaye shi zancen makomar aikin wutar lantarki ta Mambila da ya ƙare a labari.
Da shugaban amsarsa ta karkata ga labarin zargin da gwamnatin su take yi wa tsohuwar ministar mai Diezani Alison Madueke cewar har yanzu ana kan bincike. A gabar da wannan batu ke ɗaukar hankali, hallau dai shi ma ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya yi wata tattaunawa tsakaninsu da sashen Hausa na Muryar Amurka a bulaguran da yake nan zuwa can ƙasar ta Amurka, wanda a cikin tattaunawar shi ma ya zayyano irin manufofin da gwamnatinsa za ta mayar da hankali a kai idan ya samu dama, da kyakkyawan zaton cewa su ɗin nema za su gaji mulki a fadar Aso Rock. To amma ko da mai tambaya ya tambaye shi ko menene cikakken yaƙini da yasa yake jin cewa su ne za su ci zaɓe, sai Wazirin Adamawa ya ce.
Ganin karbuwar jam'iyyar namu a yanzu a Najeriya, dama suka ce a PDP ba ta yi musu komai ba, suka ce suna so su ga canji. To sun ga canji, yanzu ga canji, ga PDP ga kuma APC da suka zaɓa, ga inda suke.
Za a iya sa ran tun da ba a shugaba biyar, ɗaya zai fito ya zama ya ci zaɓen nan. Kana jin ɗaya daga cikin masu takara da kai watakila zai zo ya kwankwasa maka ƙofa ko ya nemi ku haɗa kai? Ko sun fara
Abu ne mai yiwuwa a siyasance, harkan siyasa ba abin da zaka ce ba zai yiwu ba.
Ya ake game da rikicin cikin gida na su Wike da suka nace sai kayi canje-canje sun
To ai mun wuce wannan lokacin yanzu ko.
Ya an shirya ne?
Ba a samu cikakken shiri ba.
Amma kana jin wani zai iya kawo Kana jin ba zai kawo cikas ga
Ai mun yi gaba. Na gaba ya yi gaba, na baya sai labari.
A ƙarƙashin shugaba Buhari an samu wani abu da ake cewa cabal. Za a samu cabal a ƙarƙashin ikon Waziri?
A babu, babu. Waziri will be in charge.
Atiku Abubakar Wazirin Adamawa kenan, ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Hatta su kansu wasu daga cikin mabiya babbar jam'iyyar hamayya suna da damuwa kan salon mulkin da gwamnatin shugaba Buhari ke yi, wanda a kalaman Mustapha Mai Royal ya ce duk ɗan Najeriya fa a yanzu sai dai ya ci gaba da rayuwa irin ta zaman shahada, sakamakon bashin da gwamnatin ƙasar ta ciwo, wanda a cewarsa ya yi wa kowane ɓangare na tattalin arzikin katutu da kuma jefa talaka cikin ukubar rayuwa.
Dalilin da yasa na faɗa haka shine wannan harajin value added tax, wato VAT, daidai waya ka buga duk minti ɗaya sai ka biya haraji, sabulun wanka, pampers, man shafawa, dukkanin abin da talaka zai siya sai an matsa daga jikinsa abin da za a je a kai wa Turawa. Amma mu kuma nan muna nan a Najeriya babu tsaro, kullun karya darajar naira ake yi a ƙasar nan. Shine dalilin da yasa ai Turawan ba za su so Atiku Abubakar da ya zo ya zama shugaban ƙasar Najeriya ba, domin in ya zo zai ce kalla wannan kuɗaɗe da ake matsa daga jikin 'ya'yan talakawan Najeriya ake kai wa Tura, ba sai yadda da shi ba.
Kun ka ce gwamnatin APC ce ta kakaba wannan koko me kake so?
To yanzu yaro kankani ma ai ya san gwamnatin APC ita ta ciyo wannan ɗimbin bashin. Wannan budget ɗin da za a yi na 20 and 23, ki duba fa, tiriliyan kusan 9 ma za su je za su ƙara afko ɗan Najeriya, wanda in suka afko ɗan Najeriya wannan tiriliyan 9, to ba mu san nawa za a sake ƙara wa duk ɗan Najeriya haraji a kayan masarufi na yau da gobe wanda za a tatsi matsar tunkuza a je a kai wa Tura a biya musu buƙata ba.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, ɗan jam'iyyar PDP a jihar Kano. Jihar Kano da a wannan lokaci ana iya cewa siyasar ta ta ɗauki ɗumi, musamman ma cikin jam'iyyar APC, sakamakon yadda rikici ya ɓarke tsakanin wakilin Doguwa da Tudun Wada Alasan Ado da kuma wasu ƙusoshin jam'iyyar APC da ma 'yan ba ruwanmu. Amma kafin mu je ga wannan batu, bari mu fara leƙawa siyasar gidan waraka, wato ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP Honorable Kawu Sumaila, wanda a yau muka ji Malam Ahmad Musa na bayyana gamsuwa da nagartar siyasar Kawu a lokacin ziyarar nan da suka kai kenan ƙarƙashin ƙungiyar 'yan fawa domin nuna goyon bayan su ga wannan takara.
A gaskiya tun da na rayu nake siyasa ban taɓa farin cikin da ifi wannan ba, domin ‘'ya'yana da ‘'yan uwana sun sa na gaban na uba. Kowanne mutumin da yake a ƙasar Sumaila ya san ni dan fa ne. Mun wa Allah godiya da Allah ya nuna mana matsayin nan naka kawo ko muka haɗu a kanka, saboda mu matsayin mu na mahauta abin da kai mana a Sumaila ba zai kirgu ba. Amma kan mu ‘'ya'yan mahauta Sumaila, mu ne a Sumaila ka fara ba mu jari muka rarraba mu mahautan Sumaila. ‘'Yan uwan mu suka sami itila'i na korar Boko Haram, ka zo ka ba su kuɗi mai kauri, muka yi godiya, muka yi ma addu'a. To yau gidan Ahmadu Alal ne yake tare da kai 100%.
Malam Ahmad Musa kenan daga ƙungiyar 'yan fawa a yankin Kano ta Kudu yayin ziyarar da suka kai gidan siyasar Honorable Kawu Sumaila. Da yake muna Kano ta Kudin, can ma dai a ƙaramar hukumar Sumaila, idan ba a manta ba tuni Honorable Suyudi Nasiru Ziyara ya ƙaddamar da takararsa ta majalisar dokokin jiha a jam'iyyar SDP, kuma tuni ya fara zagaye na yaɗa manufa, inda a wannan gaba muka jiyo taron da ya yi da masu sana'ar rake na mazaɓar Magami, har ma shugaban masu sana'ar sayar da raken Jamilu Muhammad ke bayyana shirin su na bayar da gudunmawa ga tafiyar Suyudi sakamakon yadda ya jibanci lamuran su tun bai samu dama ba.
A matsayina na shugaban matasa da masu sai da rake na mazaɓar Magami da ke ƙaramar hukumar Sumaila, muna jaddada goyon bayanmu ga Honorable Suyudi Nasiru Ziyara, ɗan takarar majalisar jiha a jam'iyyar SDP mai alamar farin. Bawan Allah nan ba shi da mulkin komai, amma ya zo ya yi mana tike har guda shida a wannan kogi na Kake Matsi. Akwai ɗan majalisar da yake wakiltar Sumaila da Takai sai da shekara 12, amma ko hoge na ƙasa bai taɓa kawo mana wannan mazaɓa ba. Insha Allahu muna jaddada goyon bayan mu, za mu baka ƙuri'ar mu 100%, ƙuri'ar mu maza da manya, mata da tsofaffi, kowa duk za mu dangwala.
Kammala jawabin Jamilu Mai Rake Magami, sai shi ma Honorable Suyudi ya fara magantuwa, yana mai bayyana ɗorewar ƙudurinsa na tallafar rayuwar talakawan da suka yi amanna da manufofinsa idan har suka zaɓe shi a matsayin ɗan takarar majalisar jiha na Sumaila a ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP mai alamar farin doki.
Ina godiya da farin ciki bisa mutanen Magami da kuka gane gaskiya, gaskiya ce kuka baro waɗancan mutane da suka kasa kawo muku aikin ci gaba. Idan rana ta fito, lokacin da muke wannan aikin gada, sai suka ce mana ma ba mu san ma abin da muke ba. To saboda haka ina kira ga mutanen Magami, idan zaɓe ya zo ka ɗau ƙuri'ar ka ta zaɓe, ka je ka ce a nuna ma jam'iyyar SDP ta Suwidi Nasir Ziyara wanda yake ginin gada a kogin Kaki Matsi. Idan ka dangwalawa wannan gada da ta hana ku cin kasuwa. Ka dangwalawa wannan gada da ta hana ku haurawa ku yi noman rani. Ka dangwalawa wannan gada da take tafiya da 'ya'yan.
Honorable Suyudi Nasir Ziyara kenan, ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano na Sumaila a jam'iyyar SDP. Daga Kano ta Kuɗin bari mu dawo cikin birni, ƙaramar hukumar Kumbotso, inda ɗan takarar majalisar tarayya na yankin a jam'iyyar PRP Khalid Shattima ya yi tattakin wata ganawa da shugabannin kwamitin yaƙin neman zaɓensa na mazaɓar Mariri, wadda suka gayyace shi domin nuna goyon baya kan wannan gwagwarmaya, har ma lokacin muka ji Sha'aban A. Farawa na ƙarin haske.
Yadda mutane suke gaya mana akan cewar sun gaji da irin wannan mulkin mallaka da ake yi musu a baya, suna shan takaici da kunci da wulakanci da ake yi musu a wannan mulki da ake musu. Mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Don haka Allah ya kawo mu lokacin canji, Allah ya kawo mu lokacin haske ya zo wa ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan ɗanaku, wannan ɗan uwa naku. Don haka mata da maza muna kiran ku taru mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu zama tsintsiya maɗaurar ki ɗaya. Amma fa ba tsintsiya irin ta wayancan mutanen ba.
Kammala jawabin Sha'aban A. Farawa ɗin, sai mai taskira ya fara magantuwa, yana mai tabbatar da irin nasa salon idan har talakawan Kumbotso suka sahale masa, wato wakilcin su a majalisar tarayya shekarar 2023.
Al'ummar karamar hukumar Kumbotso tsawon lokaci ana wakilci, wala a tarayya wala a jiha, sai dai a ce kawai dan abin da ba a rasa ba na wanda ake musu adalci a ce san ɗanyi, amma ainihin abin da ake kira roman demokuraɗiyya ba mu san shi ba. Wannan ta sa kuka ga ya dace, ba tare da na zo ma kafa da kafa ni na neme ku ba, a'a, ku da kanku kuka ji cewa ga Khalid Shatiman nan ya fito. Don haka a cikin 'yan takarar da suke neman wakilcin ku a karamar hukumar Kumbotso, babu wanda kuke ganin ya cancanta ku marawa baya sai dan uwanku matashi. Ina muku godiya ƙwarai da gaske, kuma ina so in tabbatar muku cewar ire-iren ku a mazaɓu daban-daban daban-daban daban su ne suka bani ƙarfin gwiwa. Idan mun yi farin ciki yau, sai na gobe fi na jiya. Saboda me? Saboda yadda aka karɓa abin. Da yawa wasu sukan ce baka da kuɗi, baka da mulki, amma kuma sun ce kana da 'yan dangwale. To kuma mulkin nan mun san waye yake bayarwa, Allah ne. Kuma Allah in zai baka mulkin nan, ai zai baka masu yin zaɓen ne.
Khalid Muhammad Shatima kenan, ɗan takarar majalisar tarayya na Kumbotso a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP. Su kuwa mutanen Nasarawa lekowa suka yi suna cewa ya kyautu su ankarar da 'yan uwansu matasa kan nagartar Honorable Muhammad Sale Kaka, wato ɗan takararsu na majalisar tarayya shi ma dai a jam'iyyar PRP, musamman ganin irin jama'ar da suka yi cincirindo lokacin ƙaddamar da wannan takara, wadda bakon kwashe Muhammad Isyaku ke cewa alama ce ta juma'ar da za ta yi kyau.
An ƙaddamar da takarar bana nan, amma zan yi amfani da wannan dama in yi wa ɗimbin al'umma godiya yadda suka yi tiritiri ranar da aka ƙaddamar da wannan takara a mahaifarsa ta Tudun Wada, aka je aka bada gudunmawa.
Madadin ka mai da hankali a cikin gidanku na jam'iyyar PDP, la'akari da turka-turkar da ake ta faman yi, me ya kai ka jam'iyyar PRP har kake talan ɗan takara a can?
Bana wata siyasa za a yi ta waye isa waye kamata ma a yi. Ni kin ga dan Kwankwasiya ne, amma dole ne mu tallan cancanta, saboda in kika kulli jam'iyyun nan ana magana cewa da mai cewa zai ci wake da shinkafa, sai mai cewa zai yi kundin kaza, sai mai cewa shi zai yi iyalinta da sauransu. To mu kuma a wannan karan wanda aka bamu a Kin san abin da ake kira course biyu ko course uku, to shi zamu yi Kwankwaso, zamu yi Abba.
Me za ku kenan?
In mun zo ƙaramin hukumar Nasara, Honorable Muhammad Sale Kaka shi zamu sa a gaba, ko ba dan komai ba saboda yadda muka ga cancantar sa da yadda ya fi quality akan kowa, musamman in ka kalli wanda yake sarkin yin tira kan bohol, shine Honorable Nasir Al-Amid. Lokaci yayi wanda ya kamata mutanen ƙaramin hukumar Nasara su sauka daga wannan layin.
Matashi Muhammad Isiyaku kenan bakwankwashe mai ra'ayin wake da shinkafa a lokacin zaɓe a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Bahaushe dai yana cewa idan ka ji mutum ya ce zai baka riga, wai ka duba ta wuyansa. Mutanen ƙaramar hukumar Bagwai suna ci gaba da shigowa wannan shiri domin kokawa kan halin ko in kula da suke fuskanta daga nasu masu mulkin siyasar, musamman ma dalilin rashin hanyar da za su yi shige da fice a yankin su.
Akwai wata rana da na sai kaya a birnin Kano, sai da na nemi direba bakwai wanda zai ɗaukan mun kaya daga nan 'Yan Kura zuwa Rimin Dako, ya ce baya zuwa. Kowa na tambaye saboda me, sai ce saboda ya sanya. Ƙarshe sai na takwas ɗin yadda ya ji. Abin da dai muke gudun haka muka je muka tarar ta faru. Muka tarar da rafin nan ya kawo ruwa. Aka muka ɗauki kaya muka fidda shi, muka haurar da shi. Da ƙyar muka fidda motar nan ta haura. Shi ma da zai sake dawowa haka da ƙyar aka sake ɗauko motar nan aka fito da ita. To shi muke kira ga mahukunta su zo su duba su yi mana wannan hanya.
Wani sai ce ina wakilanku? Watakil akwai shugaban karamar hukuma ko dan majalisar jiha ko dan majalisar tarayya, ba wanda kuka tuntuɓa ko kuma kun tuntuɓa ba kai ga yi muku wannan aikin ba?
Wannan matsala duk wanda ke a wannan yanki babu wanda bai sani ba. Tun da aka dawo demokaradiyya 99, duk wanda ya zo zai mana kamfen ta wannan hanya zai mana kamfen. Duk wanda ya zo zai ce daga ya zo ya hau kujerar nan wannan abu ya zama tarihi, kuma babu wanda ya zo ya taɓa gwadawa ma ko da wasa a zo a ce za a fara ba a yi ba. Idan dai lokacin kamfen ya zo, in dai ba a zo an mana hanyar nan ba, to kada wanda ya je garin mu ma neman ƙuri'an mu.
Ba za ku zaɓe ba kenan?
Ba za mu ma yi zaɓen ba.
Matashi Ado Ibrahim kenan, shugaban ƙungiyar Rimin Dako Dindere ina mafita daga karamar hukumar Bagwai. Da wannan ne kuma za mu koma ga batun labarin nan da ya fi ɗaukar hankali na rikicin wakilin Tudun Wada da Doguwa Honorable Alasan Ado da kuma wasu masu kumbar susa a jam'iyyar APC mai mulkin Kano. Lamarin da wasu ke cewa daidai yake da taken gobara daga kogi, domin idan mai sauraro bai manta ba, cikin kwanaki 3 an rawaito Alasan Ado Doguwan da zargin cewa ya jefi kwamanda Murtala Garo da kofi, sai sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Ahmad Aruwa da shi ma aka ce an wanke shi da mari, ga kuma tsohon sakataren gwamnati Rabi'u Suleiman Bichi da ɗan majalisar tarayya na Wudil da Garko da dukkaninsu ta gan musu, sai kuma yadda aka ce ya mangare ɗan jarida. Da alama yadda lamarin ya kasance daidai yake da abin nan da Bahaushe ke kira fushin kaza huce akan dami, wasu kuma cewa suke azalce kurum, domin babu yadda za a yi a ɗan wannan rintsin daga kajefi wannan sai ka cakumi wancan, ko mangara wannan ko marin wancan duk kai kaɗai. Anya a ce dukansu su ne masu laifi kuwa? Ko da yake dai a yanzu ba maganar wane ne mai laifi ko akasinsa ake yi ba, abin da ya fi damun mahankalta a jam'iyyar APC shine yadda wannan lamari zai shafi farin jinin takocin zaɓe a 2023, wanda hakan ta sa ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin Kano Algon ta fitar da sanarwa tana mai yin Allah wadai da wannan abu da Honorable Alasan Ado Doguwa ya yi ga ɗan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyar tasu da take mulki, tare da kira ga gwamna cewar lallai a ɗauki matakin ladaftarwa a kansa, kamar yadda Algon Chairman Honorable Muhammad Baffa ta kai ke ƙarin haske.
Wannan ba ita ce tarbiyya da mai girma gwamnan jihar Kano Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bamu da kuma ita jam'iyyar APC ta bamu ba. Saboda haka muna kira da ƙwaƙwarin murya ga uwar jam'iyya ta jiha da ta ƙasa ta gaggauta ɗaukar matakin ladabtarwa ga wannan rashin ɗa'a da ya nuna. Sannan mu a namu ɓangare muna mai bawa shugabanninmu haƙuri da abin da ya faru, kuma muna masu nuna goyon baya ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗan takararmu na gwamna, da kuma mai girma ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC Honorable Murtala Sule Garo, da kuma sauran shugabanninmu da suke wannan jam'iyya mai albarka.
Honorable Muhammad Baffa ta kai Algon Chairman kuma shugaban karamar hukumar ta kai a jihar Kano. Wadda yana wannan lafazi ne a yayin da ita ma majalisar dokokin jihar Kano ta biyo sahu na yin makamancin wannan kira ga gwamna cewar lallai a ɗauki matakin gaggawa ga ɗan Ado, domin ɗanyen aikin da ya yi ya saba da tsarin dattako da sanin ya kamata na jam'iyyar APC.
Sanarwar mai ɗauke da sa hannun shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin Kanan, Honorable Labaran Abdullah Madari, ta ce wannan abu da aka yi na zubar da mutuncin jam'iyyar su zai iya janyo mata faɗuwa zaɓe a 2023, kuma abin da Honorable Doguwa ya yi a wajen su ya saba da aƙilanci irin na mai tunanin yadda ya kamata. Wannan ta sa majalisar dokokin ta yi kira ga uwar jam'iyya ta ƙasa da ta jiha da a ɗauki matakin gaggawa domin hukunta wakilin na Doguwa da Tudun Wada a majalisar tarayya. Ko ba komai hakan zai iya zama izina ga sauran masu tunanin yin wani abu na rashin da'a da nufin zubarwa da jam'iyyar mutunci a idon duniya. Ko me wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar ta APC ke faɗe akan wannan al'amari? Bari mu fara jin Umar Mai Rais.
Wannan abin da Alasan Ado Doguwa gaskiya raini ne a ce a gaban mai girma ɗan takarar gwamna, kuma wanda muke sa ran da yadda Allah shine gwamnan gobe, ya aiwatar da abin da ya aiwatar kuma akan mataimakin gwamnan gobe Alhaji Murtala Sule Galadiman Garu. To wannan ita ta sa mu a matsayin mu na 'yan gargajiyar Gandujiya kuma yaran gidan Alhaji Murtala Sule Garo, wannan rigimar matsawar jam'iyya bata ɗauki mataki wanda muka gamsu a kai ba, ba za mu taɓa daina ta ba. Ya zama wajibi jam'iyya ta tirsasa Alasan Ado Doguwa ya je har gidan Murtala a gayyaci 'yan jaridu har ma na wasu ƙasashen a haska shi idurkusa iba Murtala Sule Galadima gara haƙuri akan abin da i masa. Sannan mataki na biyu, lalle jam'iyya ta tirsasa shi a ɗebi 'yan jaridu burjik a tafi gidan makogwaron jam'iyyar APC guda na jihar Kano wanda amuka aka ce ya fella masa mari, shi kuma ya rama marinsa duniya ta gani, domin duk mutumin da ya mari kakakin jam'iyya wallahi in ya samu dama wata ran sai ya mari shugaban jam'iyyar. To shi isa mu a matsayin mu na Gurra Mado, yaran Dr. Abdullahi Umar Ganduje Gawuna, yaran Murtala Sule Galadiman Garo, Rankwato Kwab jihar Kano, idan ba da wani mataki ba wallahi sai mun tuntsira da kujera Alasan Ado Doguwa. Dama in an rasa shi i rasa ba al'umman ne suka rasa ba, tunda kuka suke da wakilcinsa.
Ba wai ga Umar Mai Rais kaɗai ba, shi ma Shamsu Kura wakilin talakawa yana da abin faɗe a wannan ƙadami.
A baya mun yi maganganu a kan Sha'aban Sharaɗa, mutane suna ganin kamar ba daidai muke faɗi ba. To yau gashi an zo an yi daɓan kwalo wanda yake shugaban su a majalisar ƙasa yake ganin cewa duk arewa babu kamar sa, shine leader na ƙasa. To yau gashi ya zo ya yi katobara, mu 'yan siyasa ya ci zarafin mu. Ya kamata Femi Gbajabiamila da ƙungiyoyin kare haƙƙin demokaradiyya na ƙasa da na duniya su zo a lallai ilalla a hukunta Alasan Ado Doguwa, ba don komai ba saboda wannan abin da ya yi yanzu ana kirarin cewa shine na bakwai ko shine takwas a ƙasa. To daman yanzu sai an kai shugabanni sakatiri an zo an auna su. To yanzu me yake so ya nuna? Ko buƙata ce ba za ta kai ba?
Ba za ku yi haƙuri ku ga matakin da uwar jam'iyya za ta ɗauka ba, sai ku yi ta ƙorafe-ƙorafe irin wannan?
To ai jam'iyyar APC ba babba ba wanda ya isa hukunta Alasan. A baya fa a gaban gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya dinga surfa wa tsohon gwamna abin da bai kamata ba, Rabi'u Musa Kwankwaso, yana cewa shi sanda aka raba haƙuri baya nan. Yanzu ko Gawuna bai yi gwamna ba, ai shine lambatu a Kano. Idan kana takama cewa kai ne lamba kaza a ƙasa, to ai ka ji alkunya da manyan mutanen da suke wannan gurin. So yi fa yanzu a gurin nan idda ka san a buɗe rasulun haka ya so ai a wannan gurin.
Shamsuddin Ali Samanja kenan, lakabin wakilin talakawa ɗan siyasa a Kano. Biyu bayan abubuwan da suka faru dai, tuni rahotanni suka ce yaran wasu daga cikin waɗanda aka samu wannan matsala da su akan rikicin ɗan Ado ɗin da kusoshin jam'iyya sun farwa fastoci da banoni da kuma motoci da suke ɗauke da hoton Murtala Garo a ofishin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya AA Zaura, kamar yadda Ɗahiru Ahmad Mai Wudadu ke jan hankalin mahukunta kan lamarin da cewar lallai hankalin mai yankan kaba ya kyauti ya koma garina, kada a nuna wa kuciya baka, domin su siyasar su ba ta tashin hankali ba ce.
Domin idan ka duba a gurin duk da aka je a wannan ofis na AA Zaura, duk abin da aka lalata a gurin iya daidai inda hoton Murtala yake a jiki nan aka je aka faffasa. An fasa gilas ɗin mota, an fasa dukkan wani billboard da yake da hoton Murtala a wannan gurin. Kuma hasali shi kansa wanda yake kula da gurin mai gadin ya yi yunƙurin nusar da su cewar su ba ruwansu a cikin wannan fitina, wanda har shi kansa ta shafe shi, wanda shi kansa har an samar da wani illa na cutar da shi wanda aka ji masa ciwo. Da haka muke kallon cewar rashin tsawatarwa zai zamanto cewar yana haifar da wani abu na saɓani tsakanin 'ya'yan jam'iyya.
Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan, hadimin siyasar gidan AA Zaura. A yayin da APC ta kacame, tuni wasu daga cikin magoya bayanta suka fara haska cewa lallai fa a shekarar 2023 talakawan Kano babu wanda ya kamata su bawa ƙuri'ar su face Malam Sha'aban Sharaɗa, wato ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADP, wanda aƙilancin sama ya sa Tinubu nan gaba kaɗan ɓangarensa zai dawo jihar Kano yaƙin neman zaɓe.
Mai girma Tinubu ɗan takarar shugaban ƙasa zai ƙara dawowa a jihar Kano, kuma muna fata insha Allah za a gayyaci 'yan rediyo dukkaninsu da wanda ma ba 'yan jam'iyyar APC ba, saboda su ake zo a taimaki al'umma. Sannan kuma shi wannan mawaƙi namu Dauda Kahutu Rarara, muna jinjina masa da yadda yake waƙe jam'iyya, kuma duk hassadar da ake nuna masa kai idamu. Akwai mawaƙin da izo iwaƙa ta saba da al'adar a matsayin mu na musulmai, amma mutanen nan afakallahu saboda Allah kana ganin wancan baka hukunta shi ba, shine in zaka zo ka ce zaka hukunta Rarara. To muna so mu gaya muku daga yau sai yau mun zama masu kare mutuncin Rarara. Duk abin da gwamnati za ta da wanda suke makarraban gwamnati akan Rarara, mu Rarara ka zauna ka kwantar da hankalinka, mun zama masu kare mutuncinka a jihar Kano.
Matashin ɗan siyasa Musa Zankan Zaitawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihat Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.